Wasa Erling Haaland ya shirya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar shekarar 2022. Sai dai wasu matsaloli na kuɗi da suka taso ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, hakan suka sanya aka kasa ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan lokacin yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Barcelona ta yi zawarcin Erling Haaland na tsawon watanni. Shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya kai ziyara akai-akai wajen tattaunawa, inda ya gana da wakilinsa a wancan lokacin, marigayi Mino Raiola, wanda shine wakilin ɗan wasa Erling Haaland a wancan lokacin, tare da koci Xavi Hernandez. Har ma sun jajje Jamus da dama da Xavi da Laporta don ganawa da ɗan wasan Erling Haaland yayin da yake taka leda a Borussia Dortmund a wancan lokacin. Ƙarshe dai Barcelona ta tara kuɗi ta hanyar siyar da kadarorinta don juyawa zuwa kasuwar musayan 'yan wasa, wanda hakan ya sa ta siyo ɗan wasa Robert Lewandowski daga Bayern Munich domin maye gurbin Erling Haaland a wancan lokacin. Shugaban na Barcelona Laporta ya ci gaba da sha'awar neman siyo ɗan wasa Erling Haaland zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Har yanzu yana da ra'ayin kawo ɗan wasa Erling Haaland ƙungiyar ta Barcelona. Wakilin ɗan wasa Erling Haaland, Rafaela Pimenta. Rahotanni sun nuna cewa shugaban na Barcelona zai so ya yi amfani da damarsa wajen siyan ɗan wasa Erling Haaland a matsayin babban ɗan wasa a kakar shekarar 2026. Ko da yake abin jira a gani shine yadda harkokin kuɗi za su yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin. Wataƙila ɗan wasa Kalvin Phillips zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda majiyoyi suka shaida mana. Ɗan wasan ya tsaya cik tun lokacin da ya koma Manchester City daga Leeds United a shekarar 2022, inda ya fara buga wasanni biyu kacal a gasar Premier tun bayan da ya cimma yarjejeniya kan fam miliyan 42. Kalvin Phillips mai shekara 28 ya koma West Ham United ne a matsayin aro a watan Janairu, inda ya ɗan farfaɗo kan makomarsa a harkar ƙwallon ƙafa domin samun gurbin shiga tawagar Ingila a gasar Euro ta shekarar 2024. Manchester City ta dage cewa Kalvin Phillips na iya samun makoma mai kyau a kulob ɗin na City, amma majiyoyi sun tabbatarwa jaridar ESPN cewa mafi kusantar sakamakon shine ya bar kulob ɗin na dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin miƙa tayin Euro miliyan 100 domin siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Araujo. Ƙungiyar ta Bundesliga na daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke fatan siyan ɗan wasan baya, duk da cewa Barcelona son ci gaba da riƙe ɗan wasan na Uruguay, kuma tuni ta yi masa sabon kwantiragi, wanda kwantiragin nasa zai ƙare ne a shekarar 2026. Sha'awar da Barcelona za ta ci gaba da riƙe Araujo har zuwa shekarar 2029, amma ɗan wasan mai shekaru 25 ya baiwa ƙungiyar mamaki da har yanzu bai bayyana musu ra'ayinsa ba. Har yanzu Barcelona ta yi imanin cewa za ta iya cimma yarjejeniya don sabunta yarjejeniyar Araujo, amma ba su iya tabbatar da haka ba, musamman ma yadda buƙatar Bayern Munich ta dage na son ɗan wasan. A halin yanzu, duk da haka, hankalin Barcelona yana kan wasu muhimman 'yan wasanni guda biyu, sai dai babu wata tattaunawa da Araujo. Bayern Munich za ta juya koma neman mai tsaron bayan.